Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 16. Girgiza kaina nake cikin tsananin firgicin sauraron kalamansa. Ina cewa, ka daina ambatan mutuwa, bana son ta. Bana ƙaunar ta ɗauke ka, sai dai ni ta ɗauke ni. Bana fatan ganin ranar har abada. Ya Asad, bana ji a raina za mu kasance tare, bana jin cewar soyayyar da muke ma juna za ta kai mu ga nasara. Tsoro nake ji. Ya Asad, tsoro nake ji sosai a raina akan zan iya rasa ka akan kowane lokaci. Ban san me yasa nake jin hakan ba yau ɗin nan ba. Amma ina fatan kuma menene kar ya raba ni da kai. Yau na tabbatar ma kaina da cewa da ƙaunar ka numfashi na yake fita. Duk buga zuciyata tare da sunanka take buga. A yanzu da na san matsayin da nake da shi a zuciyarka, sai nake jin kamar na fi kowa sa'a a rayuwata. Ina roƙon alfarma a gare ka, kar kai jinkiri wajen cikar burinmu. Ka je ga baba ka nemi aure na, haka shi zai katange mu daga nisantar juna. Kuka nake sosai saboda abin ya zo min kamar daga sama. Wai dama haka soyayyar nan take? Kuncinta ya fi daɗin ta yawa. Duk yadda baya cikin nutsuwarsa bai hana shi lallashi na ba. Yana duba agogo ya ce, dare yayi sosai Jan, ya kamata ki shiga ki kwanta. Zuwa safe ko me kenan zan sanar da ke, please. Ki ma alƙawarin da kin je bacci zaki. Kar ki saka dogon tunani a ranki, kin ji? Kaina nake ɗaga da kanshi ya ciro hanki yana goge min fuskata. Ji nake kamar na kwanta a ƙirjinsa ne bacci a nan. Amma hakan ba zai yiwu ba. Riƙo hannuna yana sakar min kyakkyawan kiss da na ji sa har cikin cikina. Na lumshe ido na ban ce komai ba, kamar ba zai bar na tafi ba. Sai narkewa yake, ni kuma hakan yake sa ni wani irin jin wani iri. Yace, ba za ki ce min komai ba, za ki tafi? Waya fuskata ta ina murmushi ya ce, please Jan, ki ce kina so na, in ji ko a raɗa ne, kin ji? Ki min ko da a raɗa ne. Makale ka faɗa ne zan buɗe in fita, yayi saurin riƙe ni. Sai kin gaya min sannan za ki tafi. Kamar zan yi kuka na ce, to ba na faɗa ba. Wannan cikin magana na ne, please don Allah fa. Gaba ɗaya jikina ya saki, wata mugun kasala ke bin jikina. Yanayi yanayi sai wanda ke cikin igiyar ƙauna zai gane haka. Ina ta faman mimimi da baki na ce, to zan faɗa, ka matsa daga nan. Ai kamar zuga shi ne sai sake matsowa ya haɗe gab da ni. Rintse ido na ne saboda hucin numfashinsa da ke dukan fuskata. Cikin wata lalatacciyar murya ya ce, Oya said. Numfashi nake ja kamar mai asma, da ƙyar na lalubo na faɗin, I love, love, I love you ya Asad. Saukar tattausan lips ɗinsa na ji akan nawa. Wani wahalallen numfashi na sauke, jikina har rawa yake. Wani namiji bai taɓa riƙe ko da hannuna ba sai da dalilin zazzafar ƙauna. Wani silent kiss ne ya ringa mun, sai da ji kamar numfashi na zai ɗauke ya ƙyale ni. Dukansa ne a ƙirjinsa na fice daga motar. Wata miƙa yana sakin wata kyakkyawan murmushi har bai san ya furta ba. Wow, it is very sweet. Ya daɗe sosai sannan ya fito daga motar ya kulle zare kiɗin ya bi ta hanyar ɓangaren Abu ya shige cikin gida. To a wannan daren kaddara ta ta soma. Bana jin motsin kowa, alamun dai kowa ya kwanta. Ɗaki na buɗe na iske na ta mamaki. Daga baya kuma na ce, sannan na fita bana haye shi na ko kaɗan. Ta zan iya gane na kulle ko ban kulle ba? Hijab ɗin na cire ina sauke ajiyar zuciya. Lips ɗina na shafa ina lumshe idona. Abin da ya faru ni da shi kawai yake dawo min. Murmushi kwance akan fuskata. Yunwa na ji kamar ina ji don a gida ban tsaya na ci abinci sosai ba. Fita na wuce kicin ɗin, indomie na ɗaura saboda ban iske abinci ba an cinye. Kaɗan kaɗan na shafi bakina ina jinjina cewa lallai yallaɓai oga ne. Ya iya nuna soyayya. In baka yi wasa ba sai ka narke in kana tare da shi. Fitsari na ji ya matse ni. Gashi bata ida sa tsanewa ba. Rage wacce ne na fiddo ruwa dan ya huce, bana shan mai sanyi sosai. Na wuce idan na yi fitsarin na ga wani ɗin ya ɗauke. Dama bana wuce kwana 2 3 nake gama, kuma bana yarda in ɗauki kwanaki ban yi wanka ba. Ranar na ga ya ɗauke nake yin kayana. Ban bar toilet ɗin ba sai da na yi wankan tsarki na. Fita ne dan na kwaso indomin sai na kamar wurgin wani abu. Nan nan gaba na yanke faɗi. A guje na isa kicin ɗin na juye na kashe gas ɗin na rugo ɗaki. Na datse ƙofa ta. Abin mamaki, abin ƙofar da ke rufe ta ya lalace ba ta rufuwa. Gabana na ji ya sake yankewa ya faɗi. Kallon ƙofar nake kamar zan gano wani abu. Ban ga komai ba sai da na turawa na jawo bedside drawer na tokare da ita. Na zauna ƙasan kafet ina ajiyar zuciya, amma hankalina bai kwanta ba ko kaɗan. Cin indomin na fara ina ta saƙe-saƙen to me ya kawo lalacewar ƙofa ta. Yanzu na tabbatar da zan fita ko na rufe. Kawai dai akwai yadda aka yi. Na cinye indomin na sha ruwa na tashi domin yin shafa'i da wuturi. Da ƙyar na gama saboda wani mayan bacci da nake ji. Ido na na rufe haka ne ta addu'a na kwanta kamar matatta. To ƙarfe 8 na safe kowa ya hallara dining. Ranar kamar an hura usur kowa yana nan har da Abba. Yusra ce take serving ɗin kowa, sai dai Asad ya fito cikin shirin sa na suit blue, sun yi masifar masa kyawu.
Kujera ya ja ya zauna yana gaida Abba, sai da suka gama gaisawar sannan ya gaida Momi. Wani killer smile ta sakar masa tana amsa a gadarance. Kallon Yusra ya sannan ya juya wajen Hindu ya ce cikin ya matsa fuska, "Ina Janna?" Gaba ɗaya kamar ya tuna masu da wani abu, kowa ya aje spoon ɗinsa. Momi ta ce, "Ni da yau ban ga ta je gyaran ɗaki na ba. Tunanina ko tana kicin aiki ya riƙe ta." Abba ya amshi da cewa, "A'a, ke Yusra, ina Janna ne?" Ya matsa fuska ta ce, "Tunda na zo ban ganta ba Abba, ni da Baba uwa ne mu muka haɗa abin kari." A zabura Asad ya miƙe, sai kuma ya dakata, dandanan hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi, yana rawar murya ya ce, "Hindu, maza je ki duba ta ɗakin ta ki gani." Ai bai idisa magana ba ta ruga da gudu hanyar ɗakin Janna. Ita kanta hankalinta ya tashi, abin da bai taɓa faruwa ba kenan tun zuwanta. Ita ce mutum ta farko da ke rigan kowa fitowa bayan asbahi. Wannan shirin nata yau yana nufin ba lafiya ba. Ƙofar ta fara wankwasawa ta bugawa tana kiran sunanta, amma babu alamun za a ansa mata. Jikin Hindu har rawa yake take buga ƙofar. Ta ga ba da take ba, amma kuma ta kasa buɗewa. Komawa ta wajen sa, jikinta na rawa ta ce, "Ya Asad, ƙofar buɗe take amma kamar daga ciki an saka abu an datse da shi. Na kasa buɗewa kuma ina ta buga ina kiran sunanta, ban ji alamun ko motsi ba." Da mugun speed Asad ya hanyar ɗakin. Ai su duka ba wanda ya tsaya, suka rufa masa baya har Abba. Usman jikinsa karkarwa yake kamar an saka shi cikin ruwan kankara. Shi kanshi ya san babu lafiya wannan shirin nata. Momi kamar gaske da take rawar jiki tana salati. Da duka ƙarfinsa ya sanya ya tura ƙofar ya shiga, jikinsa yana wata irin kirma. Binsa suka yi da kallo, binsa suka yi har cikin ɗakin. Me za su gani? Wanda take tana kallon sama, kanta babu ɗan kwali, gashi nan ya watse kamar mahaukaciya. Bargo ne ya rufe ta daga kafafunta, wuyanta, fuskarta ta yi jawur, ƙofar hancinta guda jini ya bushe jiki. Cikin mutuwar jiki Momi ta isa bakin gadon tana yaye bargon. Da mugun ƙarfi suka ji ƙara Asad yana cewa, "No!" Sai da kowa ya buɗe kunnen ya kaɗe kunnensa saboda duka gidan sai da ya ɗauki sauti. Babu komai jikin Janna, tsirara take, ga jini nan har ya bushe jikinta har kan ƙafafunta. Babu alamar numfashi tattare da ita. Usman zubewa ya ƙasa dafa da kanshi. Cikin sauri Momi ta maida bargon jikinta. Salati kurin take tana ƙarawa Hindu kuka, tana ƙarawa Hindu kuka take kamar ranta zai fita. A wakace babu uwa ta faɗo ɗakin, ganin abin da ke faruwa yasa ta fasa ƙara tana cewa, "La haula wala quwwata illa billah." Ba abin da ke fita daga bakin Abba face "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To gaba ɗayan suna zaune a reception a cikin wani private hospital da aka kawo Janna. Asad ne durƙushe ƙasa ya haɗe kai da gwiwa, ba abin da ke tsaya idan sai ruwan hawaye, zuciyarsa kuwa kamar a tuna amma a tuna dan hayaƙi take saboda wutar da ke ci a cikinta. Usman yana daga can baya, shi ma ya haɗe kanshi da gwiwa. Hindu har yanzu kuka take saboda ta girgiza da abin da aka yi ma Janna. Kaɗan kaɗan ta ce, "Allah ka tona asirin kowaye, Allah ka kar ka bar shi, ka saka ma wannan baiwar Allah." Abba na gefen Asad haƙuri kurin yake bashi, yana bashi baki dan ya jima da sanin cewa yana son yarinya tunda shi ba yaro ba ne ba. Mami da Anisa suna zaune waje guda, sai Khalid da ya ja dinga wayarsa kurin yake danna hankalinsa kwance. Kusan awa guda kenan da suka kawo ta asibitin, kamar gawa haka suka ɗauko ta. Sai da aka yi rikicin gaske kafin aka anshe ta, saboda sun ce case ɗin raping babban case ne, sai da ɗan sanda suke duba mutum. Abba hankalinsa ya tashi don aka ce a sanyo 'yan sanda sunansa zai lalace. Siyasa kusa kuma za ta taɓu, shi yasa ya duk yadda zai yi aka anshe ta. A ransa kuwa so yake ta farfaɗo, duk wanda ya yi wannan abu in har a cikin gidan da yake babu shi babu koma waye. Ya gaji da wannan masifar ta yi ma aiki fyaɗe a cikin gidansa. Shekaru 4 ana fama da abu guda, to ya gaji da haka nan. Wannan karam dole a yi bincike a gano ko waye. Likitan da suka shiga da Janna ce ta fito, da yake mace ce fuskar ta a kuntace. Kafin ma ta magana Abba da Asad sun miƙe sun bi bayan ta zuwa office. Yadda kuka san tafasasshen ruwa haka jikin Asad ke kirma yana jijjiga. Sai da ta gama rubutu cikin fayil ɗin Janna sannan ta ɗago tana cewa, "Alhaji, an zalunci yarinyar nan, wannan case ɗin bai kamata a bar shi haka ba. Ka kuwa san irin raunin da ta samu? A nan asibitin gaskiya ban taɓa samun wanda aka yi mazalunci irin wannan yarinyar ba. An saka ƙarfi sosai wajen yi mata fyaɗen, don haka za mu kira police yanzu." Ta faɗa tana fara danna telefon ɗin da ke bisa tebul ɗin. Cikin zafin nama Abba ya dafe wayar, cikin tsoro yake mata magiya yana cewa, "Doctor, ki rufa min asiri. Wannan case ɗin na cikin gidana ne. Idan 'yan sanda suka shigo ciki ina cikin damuwa sosai. Wallahi da kaina zan ɗauki tsauran mataki akan ko ma waye. Dole zan yi bincike sosai, wannan abin zai tafi haka ba zai tafi haka ba insha Allah." Asad yana jin jikin ƙofa ji yake kamar ya kwashe Abba da mari. Ta ya za a yi hana a sanar da hukuma wannan abin? Ko dan ba yarsa bace ba aka yi mawa. To san kanshi da kanshi yake saboda komai ma zai iya faruwa idan ya buɗe baki ya magana. Jayayya aka yi ta yi tsakanin Abba da Doctor, da ƙyar da su ɗin goshi ta haƙura sannan ta soma musu bayani.
Ta sami tiya in and out ne, mun kwashe awa guda wajen yi mata ɗinki, sannan abin ya buge ta sosai. Da tunda aka samu ta farfaɗo fuzge-fuzge kurin take. In ba sa'a ba kwakwalwarta na iya taɓuwa. Mun yi dukkan abin da za mu yi yanzu haka, allurar bacci muka yi mata saboda ta ɗan samu natsuwa ko yaya ne. Rashin yin baccin zai iya sa zuciyarta ta buga. Za mu riƙe ta a nan na kwana 2. Mu ga yanayin jikin nata. Ga magunguna da za a siyo da allura, sai bil ɗin da za ku yi yanzu. Abba ne ya amsa yana mata godiya suka fito. Asad zubewa ya bakin ƙofa yana kirma, hawa yana kwarara daga idonsa. Abba, me zan ce da iyayenta? Wani irin zalunci ne aka yi mata wannan? Wallahi tallahi kowaye sai na kashe shi, ba zan ƙyale sa ba. Kuma na san kowaye zai aikata wannan abin. A'a Asad, wannan hukuncin ba kai ne zaka yi shi ba. Ka bar komai a hannuna, wannan karan dole na ɗauki mataki sosai akan wannan abin. Kai haƙuri, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Mu samu ta dawo hayyacinta shine fatan mu, sanan duk abin da za a yi sai a yi. Da ƙyar shawo kanshi suka je suka biya kuɗin aka sai magunguna, suka je suka ba nurse ɗin da ke cikin ɗakin. Ta taga yake leƙenta, hawaye masu zafi suna zubar mashi. Bayan da Abba bai yi da shi ba ya zo su je gida, kiyawa ya dole aka bar shi nan shi kaɗai. Daga baya aka turo Baba Uwa ne don ta zauna da ita. A ranar Usman shi ma ya kwana ya kwanta mugun zazzaɓi, amai da amai ba ƙaƙƙautawa, haka ya ringa yi shi. Ba arziki shi ma aka kawo sa ranga-ranga cikin shi da Asad an rasa wanda abin ya fi dukansa. Sai da ya kwana guda aka sallame sa, ya yi muguwar rama kamar ya yi shekara yana ciwo. Dan ya fi Asad zabgewa ma, ainihin shi firgicewa ya gabaki ɗaya ma kamar wanda ya fita hankalinsa. Ko wanka bai ƙara yi ba daga ranar da abin da ya faru, abinci sai Abba ya tsare sa sannan yake ci. Ranar da aka cika kwana 2 na farka daga wannan dogon baccin. A hankali nake buɗe idona ina sauke su akan rufin silin ɗaki. Idanuna kawai nake juya ina ƙoƙarin gane inda nake. Motsin da na ji ne yasa na juyar da kaina gefe, inda na ji motsin bakina da na ji ya bushe ya min nauyi, na ji na ce, "Babu uwa ni." A firgice ta juyo kaina, ganin ni ce yasa ta saki hijab ɗin da take linkewa ta yo kaina a guje tana murna, ga kuma hawaye nan sun cika idonta. Murja na cikin farka ko? Sannu Murja, sannan ki, Ubangiji ya ƙara miki lafiya. Kalar da nake kamar wadda ta tashi daga hauka, ban gane me take faɗa ba. Na duba hannuna na ga an saka kanula drip, kanula drip na ta shiga. Na dawo da kallo na kanta cikin shekar murya da bata fita sosai na ce, "Ina ne nan baba? Menene ya same ni ake samun ruwa?" Kuka baba ta fashe da shi wiwi kamar karamar yarinya sosai take kukan, ta kasa cewa komai. Ban san me take ma kukan ba, sai na yi kura zan tashi na ji na kasa. Bayan ya riƙe da ƙugu na, sannan daga can ƙasa na ji ya ɗaure, ga wani zogi-zogi da nake ji a wajen. Komawa ne na kwanta ina rufe idona, na fara tunanin me ya samu. Tun daga safiya zuwa ranar da maraicen faɗana da yallaɓai, tafiya ta da shi zuwa gidan, dawowar mu har zuwa fallasa soyayyar mu da muka yi, rabuwar mu da shi na tafi zuwa cikin gida. Tiriyan tiriyan nake tuna komai. Na je na dafa indomi na dawo, na fitsari tare da wankan tsarki. Na koma ɗauko indomi na dawo ɗaki. Ji ne zuciyata ta dage ta buga da ƙarfin gaske saboda abin da ya faru da ni bayan kwanciya ta bacci. Cikin wata irin gigita na fasa wata irin ƙara mai sauti mai firgita duk wanda ya ji ta. Babu wani a guje ta fita daga ɗakin, hannuna na saka na bincike drip ɗin tare da kanula. Jini ya samu damar fita ba ƙaƙƙautawa. Ihu kurin nake ina kururuwa ina dukan bango. Hular da aka sanya min na fice. Gashi na ya watse, kuka kawai nake ina dukan bango. Babu uwa ce suka dawo tare da doctor da Asad, sun tsorata sosai matuƙa da ganin cikin halin da nake ciki. Doctor kasa taɓa ne saboda fuzge-fuzgen da nake ji, nake dama in mutu. Bana son na buɗe ido na in ganni a cikin wannan duniya. Kaga ka riƙe ta. Saka auduga da ni hannunta da ke zubar jinin. Dama na san hakan sai ta faru, shi yasa nake zallamin farkawar ta. In ji doctor ɗin, ƙwalla ne suka yi laya a fuskarsa, jikinsa har rawa yake iso inda nake. Kamshin turarensa ne na ji ya sake haukata ni. Yanayinsa yanayi na saboda shine abin da hanci na ya ji min lokacin da ake aikata min wannan zaluncin. Wata irin bangaza ne masa, ina son durowa daga gadon. Kokawa muke da shi duk ƙarfinsa, amma ina neman gagararsa. Yadda nake kuka nake zubar ƙwalla, shi ma ƙwalla yake zubarwa, muryarsa na rawa yake min magana. "Please Jen, stop crying. Ki natsu, baki da lafiya, don Allah ki natsu, ki taimaka min ki bar wannan abin. Baki da isasshen lafiya, kar ki ja wani abin kuma." Lallashi na yake yayin da hawayensa suke ta kwaranya a hankali, kuma na fara sakin jikina saboda gajiyar da na. Nishi nake ina jan numfashi da ke neman ɗaukewa. Turarensa ne na tsani in ji sa cikin hanci na. A duniya yanzu ba abin da na tsana sama da turaren jikinsa. Sannan na tsani in ganni raye ban mutu ba. So nake ya sake ni ya kiya saboda gani yake sake bugu sake buge-bugen zan yi. Cikin masifa da kufula na fusge ina cewa, "Ka sake ni, ka rabu da ni na ce. Wayyo Allah na, na shiga uku na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, na roƙe ka ka ɗauki rayuwata, don Allah ka ɗauki rayuwata. Ba zan iya ba, Allah ka taimake ni na mutu. Na tsani duniyar nan da duk mutanen da ke cikin ta. Wayyo Allah na, na ban na lalace." Hannun sai suka rufe min baki na, duk ƙoƙarin Kwacewa da nake na kasa, duk wanda ke ɗakin sai da ya zubda ƙwallonsa kafin kuma Abba ya shigo, shi ma hankalinsa tashi. Yadda nake ta kuka ina surutu, duk da rufe min bakin da ya bai saka na fasa maganganun ba. Zuwa can kuma na ji juwa na ɗauka ta, numfashi na na ɗaukewa. Daga haka ban sake sanin inda kaina yake ba. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.